Ka kafi ni sanin me suka aikata. Ni dai na isa da saƙo kamar yadda ka umarce ni. Don haka ya Allah, in ka musu azaba, fa innahum ibaduk, bayinka ne. In ko ka gafarta musu, kai dama mabuwayi ne mai ainihin wato hikima kuma gwani. Manzon Allah da ya karanta wannan aya, sai manzon Allah ya ɗaga hannunsa, farafa yadaihi, manzon Allah ya ɗaga hannayensa, sai ya kama ce, Allahumma ummati, Allahumma ummati, ya Allah al'ummata, al'ummata. Ga Annabi Ibrahim na cewa gumaka sun ɓadda da yawa daga cikin mutanensa. Ga Annabi Isa na ce, ya Allah, bayinka ne in ka musu azaba, in ko ka tausaya musu, kai ne mai gafara, kai ne mabuwayi, kai ne gwani. Sai ga manzon Allah kuma ya ɗaga hannunsa yana ce, ya Allah, al'ummata, al'ummata. Wa baka, har manzon Allah ya kama wani kuka. Faqala Allahu azza wa jalla, ya Jibril, idhhab ila Muhammad. Da Allah ya ga manzon Allah na kuka, masoyinsa na kuka, sai ce, ya kai mala'ika Jibrilu, je ka zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa rabbuka a'lam. Duk da cewa Ubangijinka shine mafi sani da mai manzon Allah yake ciki, amma je ka tambaye shi, ma yubkika, me ya sanya ka kuka?